بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد في صفاته ذي الجلال والإكرام. الحمد لله الكبير الأجل، يغفر الذنب ويعفى الزلل، تنزه يا مولانا النقص والعلل، جبار قوي لا يكل ولا يمل، خسف الأرض بقدرته وأرسى الجبل. لا إله إلا الله، بها نحيا وبها نموت وبها نلقى الله وبها نوالي. وأشهد أن عظيمنا وقاعدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وصفيه من خلقه وخليله، أرسله كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات ربي وسلامه عليك يا حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan daren na 22 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 13 ga watan April, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2023. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da nasihohi ga 'yan uwa musulmi da jan hankali a cikin wannan watan mai albarka. Babu ko shakka, 'yan uwa musulmi, Ramadan yana ƙoƙarin ƙarewa. Ramadan ƙarewa zai yi, babu ko shakka. Sa'annan duk abin da mutum ya aikata na alkhairi, babu ko shakka ya riga da ya tafi a wurin Allah. Haka ma duk abin da mutum ya aikata na sharri a cikin wannan watan, shi ma an riga da an rubuta a gare shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ayyukan da muka yi na alkhairi su kasance karɓaɓɓu ne a wurinsa. Nasihar mu a yau za ta kasance ga 'yan uwa musulmi akan ɓangarori da dama, musamman game da abin da ya shafi wannan watan na Ramadan. Kasancewar wannan azumin da muke, mutane da dama suna azumi, babu ko shakka. Mutane da dama kuma ba sa azumi. Da dama akwai waɗanda musulmai ne ba sa azumi a cikin watan Ramadan. Akwai waɗanda ke fakewa da rashin lafiya kuma alhali ba kan gaskiya ba. Wasu kuma suna fakewa da abubuwa da yawa. Mallahu bihi alim, abinda Allah kaɗai ya san shi. Babu ko shakka dai mu san da cewa dukkaninmu wata rana abun mayarwa ne zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sa'annan a can ne za a samu true accountability. Duk abin da mutum ya aikata zai gan shi. In ya kasance na alkhairi ne, zai gan shi. Haka ma idan ya kasance na sharri ne, zai gan shi. Ya Allah, ka samu ga alkhairi a cikin al'amuranmu. Muke cewa, ya ikhwata, ya ayyuhal mu'minun, ya ku ‘yan uwa musulmai muminai, as-sa'imun, masu azumi, ittaqullaha jalla jalaluhu, ku kiyaye dokokin Allah, ku tsoraci Allah Maɗaukakin Sarki. Duk abin da mutum yake aikatawa, Allah Maɗaukakin Sarki yana ganinsa. Abun nan mai kyau ne ko maras kyau, kana yin shi ne a ƙarƙashin ganin Allah. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijin kana nan madakata. Kullama kunta taf'aluhu fi dunya, Allah subhanahu wa ta'ala muttali'un alayk, yanzuru ilayk. Allah yana ganinka, yana tsinkayo ka. Babu yadda za a yi kasance ɓoyayye ga Allah Maɗaukakin Sarki kai ko aikinka. Ibadallah, Ya ku bayan Allah, kusan da cewa sa'at ahwalu kathirin min as-sa'imin, da yawa cikin halukan masu azumi ya munana a cikin wannan watan na Ramadan. Mutane maza da mata sukan fake da aikata ayyukan da ba su da amfani, waɗanda waɗannan ayyukan sukan bayu su jada ya kasance azumin mutum ya kasance ba amfani gare shi. Ya yi azumi a banza, ya yi wahala a banza, domin ko bai bi sunnar Annabi Muhammad ba, domin ko bai kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin Sarki ba. Mutane da dama a cikin Ramadan suna aikata ababen da suke so, suna aikata ababen da suke so. Yaf'aluna alfahsha wal munkarat wa hum suwam, suna aikata alfasha da abubuwan ƙi waɗanda Allah baya so, Annabi Muhammad baya so sallallahu alaihi wasallam, alhali suna azumi. Ba su dibi alfarmar azumi ba, ba su dibi alfarmar wannan watan mai albarka ba, ba su dibi alfarmar Allah Maɗaukakin Sarki ba. Sai ya kasance su ne ummatul la ta'azzimu Allah subhanahu wa ta'ala wala shahar Allah jalla fi ilahu. Mutane ne da ya kasance ba sa girmar da Allah Maɗaukakin Sarki, ba sa girmar da alfarmar wannan watan na Allah, watan Ramadan. Mutane a cikin azumi sukan aikata ababen da ran suke buƙata, min alhawa, na son zuciya, abubuwan son zuciya da dama mutane suna aikata shi tare da cewa suna azumi. Babu ko shakka sai ya kasance wa yubtiluna ujura siyamihim, suna ɓata lada na azuminsu, domin ko suna azumi amma tare da haka suna aikata ababen da zai kasancewa naƙas ne, tawaya ne ga wannan ladar na azumin nasu idan ma an karɓa. Ko da a ce an riga da an kai azumin ko ana cikin shi ba kai ba, kana azumin, kina azumin, kina aikata wasu abubuwa, ya kasance kina wahala ce a banza da wufai, domin ko babu lada a wurin Allah. Sai ya kasance kamar wani hadisi ingantacce na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake bayani, yake cewa a cikinsa: rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal atash. Da yawa wani mai azumi bai da komai a cikin azumin shi sai face kishi da kuma yunwa, kishirwa da kuma yunwa, domin ko ya kasa daina abin da Allah baya so a aikata. Idan dai an fahimci ta'rifus sum, abin da ake ce ma as-sum, kama yaqul al-hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala sharh Sahih al-Bukhari, yake cewa wannan malamin: was-sum was-siyam fi al-lugha al-imsak, wa fi ash-shar'i imsakun makhsus fi zamanin makhsus an shay'in makhsus bi shara'idin makhsusa. Azumi shine wato kame kai, kame baki, kame al'aura, kame jiki, kame gaɓoɓin mutum ga baki ɗaya, fi wato ka kame su a wani lokaci keɓantacce, a wani lokaci keɓantacce, akan wani abu keɓantacce da wasu sharuɗa keɓantattu. Min ɗulu'il fajr, tun daga ɓullowar alfijiri, ila ghurubi shams, har zuwa faɗuwar rana. منذ ما يطلع الفجر, lokacin da alfijiri ke ketowa, a wannan halin ba'da ma sahart, bayan kayi suhur, ya kasance haramun ne alaika an ta'kul aw tashrab aw tujami' ma'a ahlik. Haramun ne gare ka ka ci abinci ko ka sha abin sha ko ka tara da iyalinka. Wannan shine bayanin malamai game da abun da ya shafi azumi kenan. Shine kame baki daga ci ko sha, kame al'aura daga tarawa da iyali, aikata duk abun da ya kasance Muharram ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta ko manzansa. Wannan shine azumi. Bisa ga wannan sai kasance kenan duk wanda ke azumi akwai abubuwa da dama da suka kasance haramun ne a gare shi ya aikata a lokacin da yake wannan azumin. Me yasa? Domin ya samu lada tatatta, ingantacciya, cikakkiya a wurin Allah. Amma har idan ya kasance mutum yana azumin kuma yana aikata waɗannan ababen, babu ko shakka ladar azumin shi ta waya take yi. An samu hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam Da yake cewa a cikin shi, man lam yada'a qawla zur wal amal bih wal jahl falaysa lillahi fi hajatin an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda bai daina magana ta ƙarya ba, magana wannan da bata da kan gado, yasassar magana, gulma, annamimanci, faɗi an yi an ce miye miye cikin Ramadan, mutum ya dinga wannan bai daina ba ana azumi, sa'an nan bai daina aiki da wannan ba. Idan an ɗauko magana an zo an kawo mishi, an kawo mata kaɗai mai bai take ta aikata ba tare da bincike ba, tare da Allah yake cewa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Idan har aka zo muku da magana, ku tsaya ku yi bincike ku gani cewa anya maganar gaskiya ne. Idan gaskiya ne kuma ba kaɗai za a afka ba ne, za a san me ya kamata a aikata. So da dama cikin mutane ba a lura da wannan tare da cewa azumi ake yi. Sa'an nan mutum bai dinga aikin jahilci ba. Aikin jahilci shine ƙoƙarin shammatar mutane, zagin mutane, yi da mutane duk wannan. Idan har mutum na azumi ya dinga yin shi, babu lada a cikin azumin shi. Manzon Allah yake cewa Allah bai da buƙatar ya ci abinci ko ya sha, ba ruwan Allah Maɗaukakin sarki kan wannan gabaki ɗaya. Kuma hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu ko shakka cikin wannan mutane suke rasa lada azuminsu bil ghibati, ta hanyar gulma. Ana azumi mutum na gulma, ana azumi mutum na gulma. Zukan sun ɗauke. Allah Maɗaukakin sarki baya damuwa da ya daina cin shi ko ya daina shan shi, saboda ya kasa barin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana aikata. Bisa ga wannan, gulma haɗari ne mai girma ƙwarin gaske, babu ko shakka. Ashaddu dhanbin wa akhtaruhu, mafi girman zunubi, mafi tsananin zunubi, mafi haɗarin zunubi. Gulma aibi ne. Al-ghiba alladhi fi yawmil qiyamati yandamu fa'iluhu, wanda a ranar kiyama wanda ke yin ta babu ko shakka zai shiga a cikin hali na da ya san da bai aikata ba. Yawma yashhadu alaihim sam'uhum wa absaruhum wa alsinatuhum bima kanu ya'malun. A ranar da jinsu zai shaida gare su, ganinsu zai shaida gare su, harsunan mutane za su shaida gare su akan abun da suka kasance suna aikatawa. Kayi gulmar wani a cikin Ramadan ko a wani Ramadan, fi Ramadan wa ghairihi, a cikin wannan azumin ko wani azumin nan kayi gulmar wani, kika gulmar wata, a ranar kiyama harshen ki zai ba da hujja a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Bisa ga wannan zaka cimma ita giba karan kanta haramun ce a cikin littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bisa ga wannan muka ɗauko bayani da kuma hadisai da wani babban malami daga cikin malaman sunna, al-Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala, a cikin littafinsa da ake ce ma Riyadu Salihin min kalami Sayyidul Mursalin, a babi na 17 a cikin littafin, inda ya kawo Kitabul Umuril Manhiya anha, babu tahrimil ghiba wal amri bi hifdhil lisan, babi da ke bayani akan haramcin giba da umarni da tsare harshe, kiyaye harshe. Kina azumi, kana azumi ko baka azumi, ana umurta kada ka dinga kiyaye harshenka, babu ko shakka. Wani mai hikima yake cewa idan har za ka yi magana, ka tsaya ka tuno da ayar da Allah yake cewa ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mutum baya faɗin wata kalma ɗaya, ta kasance ta alkhairi ce ko ba ta alkhairi ba, sai face akwai wani mala'iki da ke rubuta aikin shi, akwai wasu mala'iku da ke rubuta ayyukan shi. Duk maganar da ya faɗi, mai kyau ce ko maras kyau, za a rubuta ta, sa'an nan zai je wurin Allah ya cin mata. Bisa ga wannan mu kiyaye harsunan mu. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada sashin ku yayi gibar sashi, kada sashin ku yayi gulmar sashi. Bisa ga wannan malamai ke cewa na tafsiri, wannan ayar karan kanta a nan wurin ana nuni akan cewa gulma haramun ce. Gulma haramun ce saboda aibin da ke cikinta mai yawa, sa'annan abin da take sa bawa ya kasance akan shi gobe kiyama.
Sai Allah ya ci gaba da cewa ayuhibbu ahadukum, ɗayanku yana so an yi akula lahma akhihi maitin, ya ci naman ɗan uwan shi yana a mace, yana mushe? Fakarihtumu, kai kuma kun kyamaci wannan. Ai ba wanda ke buƙatar a ce ya ci naman ɗan uwan shi alhali ya mutu. So idan ya kasance kana gulmar wani yana raye, so kamar kana cin naman shi ne a bayan ya mutu. Wattaqullaha, Allah ya ce ku kiyaye dokokinsa. Inna Allaha tawwabur rahim, hakika Allah mai karɓar tuba ne, sa'annan mai jin kai ne. Me ake bayani shine idan ma kana aikatawa, ka ji tsoron Allah ka daina, saboda giba babu ko shakka zunubi ne mai girma, tana da haɗari babu ko shakka mai yawa. Wa qala ta'ala, madaukakin sarki yake cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kada ka tsaya akan abin da baka da ilimi akan shi, kada ka dinga magana kan abin da baka da ilimi kan shi. Inna sam'a, domin ji, wal basara, da gani, wal fu'ada, da zuciya, kullu ula'ika kana anhu mas'ula, dukkanin wannan gabaki ɗaya sun kasance abin tambaya ne ga mai su a gobe kiyama. Jin ka za a tambaye ka menene ka saurara da shi. Idan ka zauna ana gulmar wasu kana saurare, kai ma ka shiga a cikin wannan halin. Wani mawaƙi yake cewa a cikin wannan: fasun sam'aka an sama'il khana fa innaka inda sama'il khana sharikan liqa'iliha fantabi. Ka tsare jinka daga sauraron gulma, domin a lokacin da ake yin gulmar kai ma kana tarayya tare da wanda ke yin ta. Ka faɗa ku ka kiyaye. Idan kana zaune, kina zaune ana gulmar tare da kai cikin Ramadan, babu ko shakka ladar azumin ki raguwa take, ladar azuminka raguwa take. Yana ma iya ja da ya sa azumin naka ga baki ɗaya ya ɓaci, Allah ki karɓar shi ga baki ɗaya. Wal basara, haka ma da gani, yani an nazar ila al muharramat, dubi zuwa ga abin da Allah haramta. Wal fu'ada, da zuciya, abin da zuciyarka ke ɗarsawa ta je ta aikata shi. Dukkanin wannan gabaki ɗaya abun tambaya ne gobe kiyama. Dukkaninsu za a tambaye ka kansu gobe kiyama, mai kai da su ne gabaki ɗaya. Wa qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce ma yalfizu min qawlin, mutum duk wanda ke a cikin duniya, mace ko namiji, baya furta wata magana, baya faɗin wata magana, illa ladaihi raqibun atid, sai a gaba gare shi, a daman shi da hagun shi akwai raqib atid, wani mala'iki ne da ke rubuta ayyukan bayi. Bisa ga wannan, idan ka faɗi kalma mai kyau ce ko maras kyau, babu ko shakka yuktaba ank, za a rubuta maka ita, a taskace maka, idan ka je wurin Allah ka ganta. Sai al-Imam an-Nawawi yake cewa i'lam annahu yanbaghi li kulli mukallafin, ka san da cewa yana kamata ga duk wani baligi an yahfaza lisanahu, ya tsara harshen sa, an jami'il kalam, daga dukkanin magana. Kowace magana ka tsara harshenka. Before you utter a single word, kafin ka faɗi kalma ɗaya, ka auna ka gani wannan kalmar akwai maslaha wurin faɗinta, akwai fa'ida mai za ta jawo ne. Idan ba ta jawo alkhairi, so kada ka faɗi. Idan tana jawo alkhairi, sai ka kula ka faɗi don samun lada. Illa kalaman zaharat fihi maslaha, sai zance, sai maganar da aka samu maslaha ta bayyana a cikinta, wadda idan ka faɗi nasiha ne za ka yi, jan hankali ne za ka yi, wa'azi ne za ka yi, za ka sanya ma ɗan uwanka musulmi rai ne, sai ka faɗi. Amma duk kalmar da za ka faɗi ta bakanta ma ɗan uwa musulmi rai, wannan karan kanta gulma ce ita ma. Wa matastawal kalam wa tarkuhu fil maslaha, duk yadda magana ta daidaitu, duk yadda magana ta daidaitu, to barin shi shi a maslaha, gara ka daina, kada ka faɗe ta. Kafin kai magana ka tsaya ka auna ka lura faɗin wannan magana mai zai jawo ne. Sai mala ya ce fa sunnatul imsaku anhu, abinda as-sunna shi mai kamewa an talaffuz bi tilkal kalma, daga faɗin wannan kalmar, li'annahu qad yanjarru al-kalam al-mubah ila haram, domin ko magana ta halas wadda ta halasta tana iya komawa zuwa ga haramun. Akwai su da dama maganar da mutum zai faɗi ta halas ce, amma kuma a ƙarshe an rubuta mashi zunubi a sanadiyarta, aw makruhin, ko kuma abun da haƙi. Wa dhalika kathirun fil 'ada, kuma wannan da yawa ne a cikin al'ada. Wassalamatu la ya'diluha shay'un, to shiru fa babu abun da ke daidai da shi. Shiru ma magana ne, ya kasance rayuwarka shiru ne, kamar yadda ake cewa as-sumtu hikma wa qalilun fa'iluhu, shiru hikima ne amma kaɗan ke aikatawa.
Bisa ga wannan, kasan da cewa ita gulma ba a cikin Ramadan ɗaya ba, har ta da bayan Ramadan, gulma abin ce, haramun ce, ba ta da amfani, domin ko Allah ya aibanta masu yinta, ya zarge su akan yinta, da yake cewa: "Wailul likulli humazatin lumaza." Bani ya tabbata ga duk wanda ke zumɗe, yake nune, yake gulmar mutane. Wannan karan kanshi bani ya tabbata gare shi, inji Allah maɗaukakin sarki. Sai muke cewa game da wannan: amma arafta anna al-ghibata dhanbun azim? Shin baka san da cewa ba giba zunubi ne mai girma, wa khatarin jasim, hadari ne kuma wanda ke halakarwa? Wa qad haramahu Allah, haramaha Allah wa rasuluhu. Tabbas Allah da manzansa sun haramta ta, sun haramta giba, sun haramta gulma. Linadamatu allati yaj'alu al-'abda fiha yawma tara an-nas sukara wa ma hum bisukara walakin azab Allah shadid. Saboda nadamar da ke a ciki a ranar da mutane bayi za su kasance a cikin hali na maye, kuma tannan ba abun maye suka sha ba, sai dai azabar Allah ce ta yi tsanani. Bisa ga wannan, ɗan uwa musulmi, ya ibadallah as-sa'imun, ya ku bayan Allah masu azumi, araftum mal ghiba wa ma khataruha? Kun ko san me ake ce ma giba kuma me hadarinta? Giba tana da hadari mai girma, gulma akwai hadari mai girma a cikinta. Isma'i wa'i wahfazu wa tajannabu. Ku saurara, ku kula, ku haddace, ku lura, sa'annan ku nisance ta. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani game da menene ta'arifin giba. Yake cewa: "Zikruka akhaka bima yakrah." Ka ambaci dan uwanka da abun da yake ki. Duk abin da dan uwanka baya so a cikin Ramadan din ne ko a bayan Ramadan, wannan gulma ne. Sannan Allah baya buƙatar shi, Allah baya buƙatar shi. Isma' barakallahu fik, ka saurara, Allah maka albarka a cikin rayuwarka. Wastaiqidh min ghaflatika, farka daga rafkanarka. Annahu amrun shani'i, giba al'amari ne mummuna. An yakuna ajrun siyamaka wa tilawatuka wa salatuka sarfan wa adalan wa sadaqatuka wa salatuk ala nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa adhkaruka li ghayrik. Subhanallahi alazim. Babu ko shakka yana cikin aibinta shine ladar azuminka da karatunka da sallarka ta nafila, sallarka ta tahajjudi, sallarki ta tahajjudi ta kasance da sadakarki da salati ga Annabi Muhammad naka ga baki ɗaya da zirkin ranka ya kasance waninka za a ba a gobe kiyama. Babu ko shakka tsarki ya tabbata ga Allah. Wannan babu ko shakka nadama ce, hasara ne. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma hadhihi almusiba, wannan musiba ce mai girma. Fa ya hasrata, ya hasara wanda zai dinga aikata wannan a cikin rayuwar shi a cikin wata mai alfarma. Wa ya tula buka'ihi yawm alqiyama wa nadamati, ya tsawon kukan da mutum zai yi da nadama shi yawma tashkhasu fihi alqulub wal absar, a lokacin da zukata da idanuwa suke razana, suke zama muzu-muzu saboda tsoron abin da suka aikata a cikin rayuwarsu. Amma ta khafu an takuna muflis yawmal qiyama, baka jin tsoron kasance al-muflis a gobe kiyama, wanda Annabi ke cewa mutum ne zai zo da azumi da sallah da sadaka da ayyukan alkhairi, sai dai wani zai zo ya ce wannan ya ce mishi ya zalunce shi, wannan ya cuce shi, wannan ya gulma shi, a ɗauko ladan shi ga baki ɗaya a ba ladan ka gabaki ɗaya a bashi, ladar ki gabaki ɗaya a bashi. Kaga ba amfani cikin wannan. Fata khasiru khusaratan azima, sai mutum yayi hasara, hasara mai girma. La hawla wala quwwata illa billah. Fa ya ibadallah, taqul giba wa alamu annaha dhanbun azim. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron giba, ku san da cewa giba fi Ramadan wa fi ghairihi, a cikin Ramadan da wani shi, babu ko shakka zunubi ne mai girma. Wa anna Allah la yaghfiruha, yana cikin aibin giba, Allah bai gafarta ta. Idan kin yi gulma, idan ka yi gulma, kaga wani ka tsokane shi, ka faɗa abin da baya buƙata ga rayuwar shi, Allah bai gafarta maka illa astaghfarta sahibak, sai dai idan ka nemi wannan da ka gulmata, wannan da ka gulmata, ki neme ta gafara ta yafe miki, ki neme ta gafara ta yafe miki. Wala astaghfiru li ikhwanikum. Bisa ga wannan, ƴan uwa musulmi, ku nemi gafarar ƴan uwanku game da abin da kuke aikatawa gare su. Wastahallu min haqqihim, haka ma ku neme su da su yafe muku haƙoƙinsu. Wa kayf idha mit man mani idha mat man kunta taghtabu, ya zaka cimma wannan da a ce wanda kike gulma, wanda kike gulma, a ce ta mutu ta bar duniya a yau?
Walan tastaghfir, sa'an nan baka nemi gafarar ta ba, baka nemi gafarar shi ba, baki nemi gafarar ta ba. Kin yi gulmanta a wannan wuri, kayi gulman shi a wannan wuri, kayi kaza da kaza wanda ke bata mishi rai, kana azumi, kaga ba lada azumin gabaki ɗaya. So ina ga a ce ya mutu baka je ka neme shi gafara ba, baka je ka neme ta gafara ba, babu ko shakka mutum ya shiga uku. Wa hashirtum yawmal qiyama, aka tare da ku a ranar qiyama, fa yu'khadhu ajruk fa yu'ta, za a ɗauko ladarka a bashi, za a ɗauko ladarkin nan ta azumi, ta zakka, ta sallah, ta zikirra, ta ayyuka na alkhairi, za a ɗauko a ba wannan da kika gibata ko wannan da kai gibar shi. Wa yu'khadhu min sayyi'ati fatrah ilaik, za a ɗauko miyagun ayyukan shi kai kuma a baka, fatakun min ahalin nar li ajli hadha dhanbun azim, sai ka kasance a cikin in wuta sanadiyar wannan zunubin mai girma. Ya Allah ka shigar da mu, mu kula ƙwarin gaske. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.